Japan na alhinin cika shekaru 80 da kai harin makamin ƙare dangi Hiroshima. Manzan Amurka ya fice daga fadar Kremlin bayan tattaunawa ta awanni 3 da Vladimir Putin. Pakistan ta tsawaitawa don ta sakeyar 'yan Afghanistan da ke jibge a ƙasarta. A yau ne ake alhinin cika shekaru 80 na harin makamin kare dangi da Amurka ta kai biranen Hiroshima da Nagasaki a ƙasar Japan a ranar 6 ga watan Agustan 1945. Miliyoyin mutanen Japan sun yi shiru na 'yan mintuna da misalin ƙarfe 8 da mintuna 15 na safiyar wannan rana, yayin da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka tsira daga harin na Amurka suka ajiye furanni a daidai inda aka kai harin na Hiroshima. Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya jaddada buƙatar kawo ƙarshen mallakar makamin ƙare dangi a doron ƙasa. A saƙon da ya aike na alhinin shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya Papa Roma Leo na 14, ya ce harin Hiroshima da Nagasaki ya nuna irin illar amfani da makamin ƙare dangi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗin cewa har ya zuwa wannan lokaci ana barazana da makamin ƙare dangi wanda shine ummul isan harin Hiroshima. Ƙasashe tara ne suka mallaki makaman nukiliya a duniya da suka haɗar da Amurka da Rasha da Birtaniya da Faransa da China da India. Sauran sun haɗar da Pakistan da Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Isra'ila. Kamfanin dillancin labarai na Reuters da kafofin yaɗa labaran Rasha sun sanar da cewa an kawo ƙarshen tattaunawa ta awanni 3 tsakanin manzon Amurka Steve Witkoff da shugaba Vladimir Putin a fadar Kremlin. Tattaunawar Putin da Witkoff na zuwa ne gabanin cikar wa'adin da Donald Trump ya ɗebar wa Rasha na dakatar da yaƙin Ukraine daga nan zuwa ranar Juma'a ko kuma fuskantar sabbin takunkumai ta karayar tattalin arziki da haraji. Babban jami'an gwamnatin Rasha da ke kula da harkokin zuba hannun jari Kremen Dmitriev ya ce akwai haske a tattaunawar ƙasashen biyu kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Babu dai cikakken bayani kan tattaunawar Putin da Witkoff dangane da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa akwai yiwuwar mataimakinsa Dave wato JD Vance zai gaje shi a kujerar shugabancin ƙasar a babban zaɓen shekara ta 2028. Trump ya sauya matsaya kan kin amsa makamanciyar tambayar da aka yi masa a watan Fabrairu kan waye zai gaje shi wajen ci gaba da yada manufofin gwamnatin Amurka da ake wa laƙabi da dawo da ruhin Amurka, wato Make America Great Again. Kazalika Trump na kuma duba yiwuwar haɗa JD Vance da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio domin samun tikitin tsayawa takara a jam'iyyar Republican. Kalaman shugaban na zuwa ne a daidai lokacin da ake tace kuce kan furucin Trump na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima domin samun wa'adin mulki a zango na uku. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Pakistan ta tsawaita wa'adin ta ƙeyar miliyoyin 'yan Afghanistan da ke zaune a ƙasar zuwa 1 ga watan Satumba, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaba da ɗaukar wannan mataki da hukumomin Islamabad suka yi. Dabban 'yan Afghanistan ne ke jibge a Pakistan sakamakon tashe-tashen hankula na sama da shekaru 40 da ake a ƙasar ta Afghanistan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi rajistar mutane sama da miliyan 1.400 baya ga wasu mutanen sama da 800,000 da suka mallaki izinin zama 'yan ƙasar ta Pakistan ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana da yawun hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Pakistan Kaisar Khan Afridi ya buƙaci tsawaitawa don ci gaba da zaman 'yan Afghanistan a Pakistan, musamman waɗanda suke riƙe da izinin zama 'yan ƙasa har zuwa wani lokaci. Kazalika rahoton na UNHCR ya bayyana cewa akwai 'yan Afghanistan akalla miliyan 1.200 da aka kora daga ƙasashen Pakistan da Iran a watan Yuni. Hukumar kwastama Najeriya ta cafke tsuntsaye sama da 1,600 da suka haɗar da aku da kanari a filin jiragen saman Lagos, wanda aka yi yunƙurin safararsu daga Najeriya zuwa Kuwait. Cafke tsuntsayen da aka yi wato ya fitar da su wato da kuma yunƙurin fitar da su ba bisa ƙa'ida ba na daga cikin daƙile fataucin dabbobi mafi girma a Najeriya, a cewar mai magana da yawun ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi ta yammacin Afirka Mako Ofiya.
Hukumar kwastama Najeriya ta ce an cafke mutanen da suka yunkurin fitar da tsuntsayen na aku da kanari masu launuka daban-daban na shuɗi da rawaya har ma da ruwan ɗorawa zuwa ƙasar Kuwait a ranar 31 ga watan Yuli. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haramta fataucin dabbobi da kuma halittun da suka ɗauko hanyar ƙarewa a faɗin duniya. To gare ka Abdullahi Mamman.
Dan gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da ka fassara kuma ka karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa ƙasar Japan na bikin cika shekaru 80 da kai mata harin makaman ƙare dangi wanda ya halaka miliyoyin mutane a biranen Hiroshima da kuma Nagasaki. Akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin mata da yara na Abu Namu da kuma shirin darasin rayuwa, kana daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke tofawa a albarkacin bakin ku dangance da wannan shirin da ma rahotanninmu a wannan shirin da kuke sauraro kai tsaye yanzu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma tashar mu ta YouTube har ma da manhajar TuneIn. Za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku can zuwa ƙarshen wannan shiri, amma yanzu bari mu fara da tarayyar Najeriya. Da an yanke wasu 'yan ƙasashen waje 21 da suka hada da 'yan asalin ƙasashen China da Philippines da kuma Brazil hukunci bayan kama su da laifin zambar kuɗi da manyan laifuka da ake yi ta intanet. Waɗanda aka zarga dai tuni suka amsa cewa sun aikata laifukan, inda kotu ta ci su tarar naira miliyan 1 kowannensu. Dama me wannan ke nunawa ganin cewa a baya 'yan Najeriya ne aka fi sani da ƙaurin suna wajen aikata irin waɗannan laifukan? Wakilin ma Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko man da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Waɗannan 'yan ƙasashen wajen 21 da aka yankewa hukunci bisa aikata miyagun laifuffuka na zamba cikin aminci da suka hada da kutse a asusun ajiya na bankunan mutane ta hanyar amfani da intanet sun hada da 'yan asalin ƙasashen China da Brazil da Indonesia da Philippines da Thailand da kuma Vietnam. Sun dai amsa laifin da suka aikata tsari na yarjejeniya a kotu. Shin ya wannan tsari yake ne musamman ma dai ga 'yan ƙasashen waje da suka shigo Najeriya suka aikata irin wannan laifi? Barista Ibrahim Adamu Bako ƙwararren lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Kotu na da dama ta ba da hukunci ta inda ta ga ya dace wanda bai saba wa doka ba. Yarjejeniyar da ake ba wai zama ake da shi mai gabatar da laifi da wanda ya laifi su bi son zuciya su faɗi abin da suke so wa kotu ba. Saboda dokokin Najeriya ba ta ba da bambanci cewa in 'yan ƙasan waje ba ne ga abin da za a yi musu ko 'yan Najeriya ga abin da za a yi musu.
Wannan ne karan farko da aka samu 'yan ƙasashen waje masu yawan gaske a lokaci guda da suka shiga wannan mummunar sana'a a farfajiyar Najeriya ba wai a ƙasashen waje ba. Abin da ya buɗe sabon babi tare ma da sauya yadda ake kallon wannan al'amari, domin kuwa a lokutan baya da an ambaci batun zamba cikin aminci ta intanet, sunan 'yan Najeriya akan ambato, abin da ya sanya suka yi ƙauran suna. Shin me wannan ke nunawa ne ga wannan matsala da ta yi nisa tare da yi wa 'yan Najeriya tabo a cikin ƙasar da ma ƙasashen ƙetare? Malam Hassan Sardauna mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Ai dan Najeriya bai san abin da ake cewa cyber ba sai da ya je gani ana wasu ne suka kirkiri wannan harkan. Sun tsaga ne sun ga jini, domin sun ga 'yan ƙasa suna yi fiye da komai, sun mai da shi sana'a, suna samun kuɗi da wannan harkan, saboda haka suke yin abin da suke ga dama. Matukar gwamnati ba ta yi tsaye ba, ana iya faɗuwar butan ɗan tasha.
Tara ce ta naira miliyan 1 kowannen su zai biya tare da ta sake ya sa ya bar Najeriya. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti masharhanci ne da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria.
Ban yi tsammanin kana ɗan Najeriya za ka aikata irin wannan laifi a China ko Philippines ko Brazil a ce kawai za a cika taron miliyan 1, wanda miliyan 1 nan gaba ɗayanta maganan da muke yi ana maganan bata wuce dala 1,000 ba kenan. Saboda haka dole ne a duba ainihin hukunce-hukunce na masu laifi da ake yi a ƙasar nan, musamman a kotunanmu. A ga yadda za a sa hukunce-hukunce wanda za su tsoratar da mutane su hana su kuma aikata laifi.
Ga Dr. Umar Yakubu, shugaban cibiyar nazarin yaƙi da cin hanci da rashawa da tsage gaskiya, ya bayyana dabarar ɗaukan wannan mataki na hukunci ga masu aikata irin waɗannan laifuffuka.
Yanzu duniya ga baki ɗaya an rage yadda ake ɗaura mutane a kurkuku, saboda duk dalilin da suke wannan cybercrime ɗin saboda kuɗi ne.
To idan an kama su, idan aka ƙwace duk wani dukiyar da suka samu da ta cybercrime ɗin, ya fi musu ciwo.
Mai shari'a Ekete Akpan ya yanke hukuncin ta sake su su fice Najeriya cikin kwanakin aiki 6, kuma ƙwace na'urorin da aka same su suna aikata laifin tare da mallaka su ga gwamnatin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sai kuma mu nufi Kanan da batun bingewa. Inda belin dilalin ƙwaya da samun hannun kwamishinan gwamnatin jihar Kano da hannu dumu-dumu wajen yin belin suna ci gaba da tada ƙura, musamman ma ga gwamnatin Kwankwasiyya. Sai dai gwamnatin, wato gwamnan jihar, ya karɓi wani rahoton kwamitin binciken da ya kafa, kana kuma jim kaɗan bayan karɓar kwamitin, wato kwamishina Namadi da ake zargi da hannu wajen belin ya mika takardar murabar ɗinsa. Kana ya ci gaba da musanta zargin da ake masa na karɓar na goro kan ba da kalar. Daga Kano ga wakilinmu Nasir Zango ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan dambarwar ta jawo matsananciyar muhawara, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda yawancin mutane ke ganin cewar wasu kusoshin gwamnati na taka rawa wajen mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake na daƙile fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda ya zama ruwan dare a Kano. Jihar Kano dai ta daɗe da zaman da baro a mataki na ɗaya na jihar da tafi kowace yawan matasa da yara masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma a kwana-kwanan nan ta fara sakkowa ƙasa-ƙasa. Sai gashi kuma an kama wanda ake zargi da zama babban dilan ƙwayar, amma kuma kwamishina Zugudum ya tsaya matsayin karɓar belinsa. Lamarin da wasu ke cewar kulɓace ke barna, amma sai a ringa cewa jaɓa ce. Sadiq Muhammad Mai Gatari shine mai magana da yawun rundunar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a Kano. Ya ce da farko matakin ya ta san kashe musu gwiwa, amma matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka ya burge su.
A sanin irin ƙudiri da gwamnatin jihar Kano take da shi na ganin ta taimaka an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin yaƙar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a wannan jihar, ya sa gwiwar mu ba ta yi sanyi ba. Ana tabbatin, amma kamar ba mu san ana yi ba. Wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka ya ƙara tabbatar da ƙudurinta na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Muna ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da bamu haɗin kai.
Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata guda ne daga cikin mambobin kwamitin da ya binciken kwamishinan.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya himmatu gurin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma tabbatar da cewa matasa a jihar Kano sun zama haziƙai. Shi yasa lokacin da wannan al'amari ya faru, bai ƙasa a gwiwa ba ya kafa wannan kwamiti namu da niyyar mu bincika mishi gaskiyar al'amari, kuma mun yi aikin mu tsakani ga Allah, muka fito da abubuwan da kwamitin mu ya binciko, muka miƙa rahoto.
Tuni dai wannan kwamishina, wato Namadi Dala, ya ajiye wannan mukami na kwamishina, yana mai musanta zargin ya karɓi dala 30,000 a matsayin ladan gaban karɓar belin.
Wannan kwamiti ya wanke ni na cewa ba a bani waccan dala 30,000 da ake magana ba, sannan kuma ba ni da wata alaƙa ko ta kusa ko nesa da shi illa alfarmar da wasu 'yan siyasa suka zo suka nema a gurina na yi, ba tare da na yi zurfaffen bincike akan waye zan yi belinsa ba. Mutum baya wuce ƙaddararsa. Da wannan nake cewa na yanke hukuncin barin wannan aiki nawa a ƙashin kaina.
Wani hanzari ba gudu ba shine yanzu haka fa shi wanda ake zargin, wato ɗan Wawu, ya yi layar zana. Don haka ne ake tunanin meye matsayin belin da kwamishina ya masa. Barista Abba Hikima Fagge lauya ne a Kano, ya ce akwai wasu kuɗaɗe da shi kwamishinan zai biya domin ya fanshi kansa.
Dama ka'idar beli shine zaka yi alkawarin zaka kawo shi sanda ake buƙatar sa. To amma abin da ake rubuta shine akwai bail bond, yawanci kuɗi ne za a ce idan baka kawo wanda ake tuhuma ba, to za ka yi forfeiting wani adadi wa federal government. Saboda haka kama shi ba a hannunsa yake ba, amma zai biya wannan bail bond din. Ina fahimta a wannan kesin naira miliyan 3 ne, so in ya biya ta shikenan.
Wannan batu dai ya zama wani babban lamari da ya shige wa gwamnati da al'ummar Kano duhu. Haka kuma shi ma batun ɓacewar wanda ake zargin ya zama wani babban lamari na ban mamaki. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. To.
To a gaba za mu ji yadda ƙasar Japan ke bikin shekaru 80 da kai mata harin makamin ƙare dangi. To amma kafin nan bari mu fara da Jamhuriyar Nijar takwana. Da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai ziyarar aiki a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar a wannan Laraba. Duk da yake ba a fayyace ajandar wannan tafiya ta kwanaki 2 ba, wasu masharhanta a ƙasashen biyu na cewa batutuwan tsaro da na tattalin arziki su ne za su mamaye ziyarar da ke zama irin ta biyu da shugaba Kaka ko Idris Deby Itno ke kaiwa a ƙasar ta Nijar. Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana wannan rahoto.
Wannan ziyara ta kwanaki 2 da za ta kai shugaban Chadi Muhammad Idris Deby zuwa makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Nijar na ɗaukar hankalin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Domin tana zuwa ne a daidai gabar da wasu ƙasashen yankin Sahel ke neman cikakken 'yanci bayan raba gari da Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. Duk da cewa dai ba a fayyace ajandar wannan ziyara a hukumance ba, wasu masharhanta na tunanin cewa shugaba Debi da takwaransa Janar Abdulrahman Tchiani za su mayar da hankali kacokan kan mahimman batutuwa da ke ciwa ƙasashen biyu da ma yankin Sahel tuwa a ƙwarya. Alal misali, a mahangar Ramaji Huwanati, mai bincike kan al'amuran siyasa a Chadi, da akwai yiwuwar shugabannin biyu su tattauna kan ƙarfafa alaƙa a tsakanin Injamena da ƙasashen ƙungiyar AES, wadda ta ƙumshi Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda suka juya wa ƙungiyar ECOWAS baya bayan raba gari da tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa.
La visite du Tchad au Niger entre dans le cadre des relations diplomatiques cordiales entre ces deux pays qui partagent une très longue
Ya ce ziyarar shugaban Chad a Nijar na da alaƙa da dangantakar diplomasiya da 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabta da ke raba iyaka mai tsawo. Ziyarar za ta ba da damar tuntuɓar juna tsakanin Chad da Nijar ta yadda za su ci gaba da tafiya tare domin ci gabansu. Sannan kuma kada a kawar da batun tattaunawa kan shigar Chad cikin ƙungiyar AES. Ko da shike a hukumance Chad bata sanar da shirin yin hakan ba, amma wasu membobin gwamnatin ƙasar sun bayyana fatan ganin Chadi ta haɗe da ƙungiyar AES.
par le gouvernement, mais des membres éminents du gouvernement ont déjà exprimé le vœu de voir le Tchad rejoindre l'Alliance des États du Sahel.
To sai dai a mahangar mai sharhi kan harkokin siyasa a Chadi Narcis Laljim, batutuwan tsaro da na tattalin arziki za su kasance manyan maudu'ai da shugabannin biyu za su mayar da hankali a kai. Daɗin daɗawa ma masharhancin ya ƙara da cewa akwai yiwuwar shugaba Debi da takwaransa Janar Tchiani su canja yawu kan shirin gina bututun fitar da ɗanyen mai wanda zai haɗa Jamhuriyar Nijar da Chadi da kuma Kamaru da ke da gaɓar teku.
Certainement, les deux chefs d'État vont évoquer la question de la sécurité au niveau des frontières, parce que les deux
Ya ce ko shakka babu shugabannin biyu za su tattauna batun tsaro akan iyakokin ƙasashensu, saboda dukkanin ƙasashen na raba iyaka da ƙasar Libya wadda ta zama tungar safarar makamai tun bayan yi wa shugaba Kaddafi kisan gilla a watan Oktoban 2011. A don haka baya ga tsaro ina tunanin za kuma su tattauna kan batun tattalin arziki. Chadi ƙasa ce mai arzikin man fetur amma kuma ba ta iya wadata al'ummar ƙasar da tataccen mai. Tabbas za su tattauna kan yadda za a samar da shiri da zai baiwa Nijar damar wadata Chadi da tataccen man fetur.
producteurs de pétrole, mais le Tchad a beaucoup de difficultés à satisfaire sa population en matière de carburant.
Wannan ziyara dai ta shugaban Chadi Muhammad Idris Deby na zuwa ne shekaru 2 bayan tafiyarsa birnin Yamai fadar gwamnatin Nijar. Washe garin juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a watan Yuli na 2023. A wancan lokaci dai taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ne ya aike da shugaba Debi zuwa Nijar ɗin domin tattaunawa da sojojin da suka kifar da gwamnati don sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, sai dai ba tare da haƙa ta cimma ruwa ba.
A gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoto. Ƙasar Japan na bikin cika shekaru 80 da kai mata harin makamai, wato makamin ƙare dangi wanda ya hallaka miliyoyin mutane a biranen Hiroshima da Nagasaki. Sai dai ana gudanar da bukukuwan ne a wannan lokaci a daidai lokacin da wasu ƙasashe ke tserereniyar mallakar manyan makamai, ciki har da makamin nukiliya. Muhammad Awal Balarabe ya yi mana waiwaye a dan tafiya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tsakanin mutane 90,000 zuwa mutane 136,000 ne suka rasa rayukansu nan take ko kuma suka mutu daga bisani sakamakon munanan raunuka lokacin da Amurka ta harba makaman kare dangi a Hiroshima a ranar 6 ga watan Agustan 1945, wato shekaru 80 kenan da suka gabata. A wancan lokaci dai Setsuko Thurlow na da shekaru 13 a duniya.
Kuma ta sha ba da labarin firgicin da ta samu kanta a ciki a ranar, wanda ya canza komai a rayuwarta.
And at that moment, I saw the blinding bluish white flash.
Ta ce a wancan lokaci na ga walƙiya mai launin shuɗi da fari a taga. Nan da nan kuwa na ji kamar ina shawagi ne a sararin samaniya. Girgizar da fashewar makamin nukiliya ta haifar ta yi jifa da mu. Sannan a hankali ne na fara gane mutane, amma ba sa kama da ɗan adam saboda gashin jikinsu na tsaye kuma jikinsu na lulluɓe da jini. Fatarsu da naman jikinsu na rataye ne akan